غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا إلهنا إله كل شيء الله واحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت حنان منان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. Ya Allah muna rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi.
To, masha Allah baraka. Zuwa ga uba kuma jigo jagora gare mu, wato wannan Honorable Shatima Rija, da jawabin maraba da baki na cikin wannan ofishin namu mai albarka. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, mai girma shugaban wannan hukuma, a rinka bashi gwargwadon adalcin da Allah ya sa Allah ya ba ku shugabanci na wannan jiha. Mu abin da ke sa muna faɗa da shugabanni na baya da suka zo, ba sa jin shawara. In mun ce ga abin da daidai, sai da ma aka kai ba mu iya shiga wurin da za mu ba su shawara. To koyo shi ku buɗe ƙohohinku. Ka ga mutum da kake gani can gida karkara, common man, yana da shawarar da in ka shekara 100 ba ka iya samunta. Don haka a samu shawarwari, kada a rena na ƙasa. Don yau Allah ya ma shugabanci, a ni yau na zan na wuce kowa, to wallahi babu. Shugabanci Allah ka yi ne, kuma ba don kahi wancan da bai samu ba. A'a, ya baka ne don ya zan jaraba gare ka, a ga ko za ka yi adalci ko ba za ka yi adalci ba. Na kira na gare ka mai girma shugaba, wannan ba da muka rako da bayan Allah da an haɗa ka da su, Allah shi haɗa kawunan ku, ku ma'aikata da annan kuma Allah ya haɗa kawunan ku da su waɗannan mutane. Tanmu duk wanda bai son wannan zaman lahiya, Allah ka san shi. In mai shiryawa ne, Allah ya shirya shi. Wanda bai shiryawa, Allah ka san shi. Allah, yadda ka ba mu mulkin gaba mu wahala ba mai komi ba, Allah ka wace shi kowa ne. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, mai girma ciyaman, sannan mai gidana Shatima Rijiya da sauran abokan aiki na, wato EXCO namu waɗanda muka aiki su can baya, da yan uwa da abokan arziki, ina muku barka da zuwa. Da yake ina cikin dai yanayi na mura, ba a jin magana ta sosai, sai a haƙuri. Amma dai abin da nake so, ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan matsayi da ya bani. Sannan ina godiya da ga watan mutanen yankina, musamman a Honorable Yahaya Giwa da shi da Honorable Lawali da sauransu waɗanda suka rako zuwa wannan wuri. Ina godiya sosai. Sannan kuma na ji nasiha irin ta mai gidana, da gare shi muke jin dukkan nasihohi, sannan muke amfani da abubuwan da yake ɗora mu kansu. To in Allah ya yarda zan yi iya wayina waɗannan nasihohi nashi, insha Allah za mu yi aiki da su. Kuma in Allah ya yarda shi mai girma ciyaman, in Allah ya yarda za mu yi mai biyayya yadda ya kamata. Sannan waɗanda suke bayan mu su ma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga kowa mun hitar mashi da hakkin shi. Allah ya ba mu nasara a wannan tafiya tamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Daga nan kuma kafin jawabin godiya, zan miƙa abin magana zuwa ga shugaban wannan gida, wato Honorable Ron Ɗorawa, chairman na Independent National Election Commission na Zamfara State. Honorable, bismillah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mai baiwa gwamna shawara kan lamuran watsa labarai da hulɗa da jama'a, kuma jigo a wannan gwamnati a wannan jiha, a Honorable Rija, masu girma kwamishinoni na dindindin da ke nan tare da ni, daraktocin wannan ma'aikata ko hukuma, electoral officers na ƙananan hukumomi da ke nan tare da mu, sauran jama'a da kuma masoyanmu, 'yan tawagar kwamishinan mu na dindindin, Honorable Sanusi Ahmad Dosara, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana A wannan bagire kuma muna matuƙar nuna farin cikinmu da ainihin soyayya ta zahiri wadda kuka nuna ma ɗan uwanmu, abokin aikinmu, wanda ya culminating to irin rako shi zuwa ofis ku ga inda yake da kuma yanayin zamantakewanmu. Ina ba ku tabbacin cewa na fahimci a mai girma gwamna sai da ya tsaya tsaf cikin tsanaki ya zaƙalo abokan aiki, mutane of like minds, ya haɗa mu aiki tare. Saboda haka ina ba ku tabbacin cewa insha Allahu za ku samu wannan hukuma wata sabuwar hukuma ce. Duk abubuwan da kuke sa rai, insha Allahu za ku same mu, ba za mu tozarta ku ba, za mu ba ku kunya ba. Kwamishina ne na dindindin wanda tsarin mulki ya haihuwar, sannan kuma akwai ƙa'idoji na wannan ma'aikata da kuma rules of engagement nata. Saboda haka akwai rules of engagement na wannan ma'aikata wadda ta tanadi abin da take kira independence ne ta ba, wato hukuma ce mai cin gashin kanta, mai yanka hukunci da kanta. Ba mu jiran a ce mana ku je ku yi kaza, don gada wani ya ce ai wane ka cewa su tai su yi. Abu na biyu kuma, Honorable Sanusi Dosara, ina ma murna saboda wannan matsayi da Allah ya ba mu, matsayi ne wanda dole duniya sai ta ji mu, sai ta ji ka, sai ta san ka. Mu veterans ne, muna dab da aje baton ɗin, amma ga matasa waɗanda adda jini a jika, to lokaci ne da mutum zai rubuta suna ne da ruwan zinari in ya so. Muna fatan shawarwarin da uwaye manyan na irin su Rijiya za su ba mu su zama ma'auni gare mu ne za mu conducting ɗin affairs ɗinmu da kuma mu'amalar mu da jama'a. Ga abokan aikinmu, muna ƙara ba ku tabbacin cewa insha Allahu za mu zama masu saurare da sauraren shawarar ku da kuma suka mai ma'ana, don rayuwa kamar madibi ce, in ba ka dibin madibi ba za ka sani da kake ba. Insha Allahu, Honorable Rijiya, kamar da ka faɗa, za mu yi ƙoƙari mu kauce ma jita-jita da gutsuri-tsoma wanda zai haddasa mana a matsala tsakanin. Honorable Sanusi, an yi assigning ɗin kowane kwamishina ga portfolio ɗinsa. Allah cikin iyawarsa, kai ne kwamishina na dindindin na wannan ma'aikata daga mazaɓar ɗan majalisar tarayya ta Bakura da Maradun. Sannan kuma za ka kula da duk wasu lamura da na jibinci zaɓe ko menene ko training ko me na ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. Bayan haka kuma kai ne kwamishina na dindindin mai kula da ɓangaren operation na wannan ma'aikata. Muna kyauta zato insha Allahu ba za ka ba wannan kwamishin da jihar Zamfara kunya ba ga discharge na ayyukanka. Muna kyauta zato insha Allahu za mu zama masu adalci kuma da sauraron shawarwari. A gurguje, muna godiya ga jagororinmu da Allah ya ba su ikon rako mu zuwa wannan wuri don Honorable Sanusi ya shiga ofishinsa. Ku yi hankuri, wurin namu matsatse ne, amma dai aikin namu buɗaɗɗe ne da yawa. Gakku damu da girman ofishi, ku damu da girman jihar Zamfara da kuma rawar da za mu taka. Insha Allah in mun gama aiki za ku ce su ne mun ka iske wurin nan. Da iko Allah ba za mu ba ku kunya ba. Wannan muna ba ku tabbacin haka. Saboda haka a gurguje muna godiya, matuƙar godiya. Muna fata da Allah ya kawo ku ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya saka da alkhairi da wannan kira da kai zuwa gare mu da kuma babban zan miƙa abun magana zuwa ga Honorable Yahaya Giwa domin ya yi mana jawabin godiya da kuma ban gajiya ga ɗaukacin baƙin da sun taro da addu'a, saboda yanayi na lokaci kowa samu koma gida cikin lokaci.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma Ubanmu, jagoranmu, Honorable Shatima Rijiya, mai girma Honorable Chairman na State Independent Electoral Commission, masu girma permanent commissioners wanda annan tare da mu, yan uwa na al'umma ƙasar Maradun wanda muka rako wannan jagora namu Honorable Sanusi Dosara, abokaninsa waɗanda annan waɗanda muka tarar, sauran al'ummar baƙi maza da mata, assalamu alaikum. Da farko mu ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardarsa da ikonsa ya kawo mu wannan wuri mai albarka domin rako ɗan ɗanmu, ɗan uwanmu, abokinmu, abokin gwagwarmayarmu akan wannan nasara da Allah ya bashi, wadda mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya bashi appointment na permanent commissioner, wato commissioner da dindindin. Muna godiya ga mai girma gwamna akan wannan karimci da ya ma al'ummar Maradun na karrama mu da hihita mu da nuna cewa ala kulli halin duk zai gudanar da abu, ya tabbata cewa Maradun tana cikin zuciyarsa. Wannan ya nuna mana a haka. Don haka muna godiya ƙwarar da gaske a gare shi. Sannan da gaske akan wannan, kuma muna fatan kamar yadda muka san ɗan uwan namu da biyayya a duk inda yake, muna kyauta zaton cewa insha Allahu za ka same shi mai yi ma biyayya ga duk irin ayyukan da ka sa shi a gaba a kansu. Muna fatan wannan. Da farko da ƙarshe ina fatan Ubangiji Allah duk sauran al'umman ƙasar Maradun da sauran wanda mun ka taran nan, yadda Allah ya kawo mu nan lafiya muka rako ɗan uwanmu, abokinmu akan wannan bagire mai albarka, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji shi kowa ya kai shi gidansa lafiya. Allah shi kai kowa gidansa lafiya. Dukkan abin da a bukatuncin kowanne daga cikin nan ga Allah ka san shi, Allah kai ka biya. Allah ka biya bukatocin kowa. Allah ka biya bukatocin kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma jigo daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wato Honorable Yahaya Giwa, Allah ya saka da alkhairi. Allah shi ba mu ikon amfana da dukkanin abun da anka tattauna baki ɗaya. Allah shi shige mana gaba, shi ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha ta mai albarka. Daga ƙarshe har yau jiya Director Operation dai Muhammad kuma muna son a rufe mana taro da addu'a gaban shi insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا إلهنا إلى كل شيء الله واحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت حنان منان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, wannan shugaba na Ubangiji Allah kai mai jagoranci. Wannan shugaba da aka rako kuma Allah kai mai jagoranci. Ya Allah, wannan ma'aikata Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sa mu yi abin da ake so. Allah ka sa mu yi nasara ga ayyukanmu na gaba da dukkan ayyukan da za mu yi wannan gida. A karanta suratul Ikhlas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil